أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi ko ina ake a cikin duniya masu jin harshenmu na Hausa, ina sallama gare ku irin sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sa'an nan kuma abu na biyu, muna gabatar da ta'aziyyarmu ga dukkan musulmin Najeriya akan wannan musiba ta kisan gila wanda aka yi wa 'yan uwa musulmi masu zikirin Allah. Tabbas wanda ya cika da zikirin Allah da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, tabbas ana masa kyakkyawan zato yana cikin waɗanda suka cika da imani. Ƙarshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna au kama qala. Wanda duk ƙarshen maganarsa ta kasance la ilaha illallah ce, to su bayan maganar a aikace ma suka yi, kuma ziyara ce cikin Allah suka tafi, kuma bakunta a cikin bakunta. Saboda haka mutuwa cikin bakunta shahada, mutuwa a sha'anin ziyara ta Allah, ita kuma ziyara ta Allah shi ma wannan zama a al'arshin Allah ranar da ba inuwa sai inuwa al'arshin Allah. Sa'an nan kuma an yi la ilaha illallahu a cikinta aka rayu aka kuma mutu. Saboda haka muna musu kyakkyawan zato, tabbas shahidai ne insha Allahu gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma a keɓance muna gabatar da ta'aziyyarmu ga Maulana shekhinmu, masoyinmu, badaɗinmu, Maulana Sheikh Dari Usman Bauchi. Allah ya ja da ransa, Allah ya ƙara masa lafiya. Alhamdulillah. Bayan nan abu na uku shine muna gabatar da sanarwa ta cewa wannan rana ta gobe, ainihin Talata, ita ce ranar Tasu'a wadda ake gabatar da azumin nan na 9 ga watan Muharram, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shekara za ta zagayo zai yi shi, amma Allah bai kaddara masa ya yi shi ba, kamar yadda ya zo a tabbaci a cikin hadisai. Saboda haka ya yi umarni amma a yi. To sannan kuma kashe gari rana na 10 shine ranar Ashura, wanda ya tabbata cewa wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, kuma ya yi umarni a yi shi, kuma ya ce yana kankare zunubi na shekara wadda ta wuce gaba ɗayansa. Saboda haka shi sunna ce mai ƙarfi wadda manzo Allah ya zo da mutanen Madina suna yi, ya tambaye su ya ce saboda me suke yi? Suka ce suna yi ne saboda a irin wannan rana Allah ya tserar da Annabi Musa, ya halakar da Fir'auna. Sai Maulana Rasulullah ya ce to ai mu ne a mafi cancanta da mu taya Annabi Musa murna a cikin wannan sha'ani na addini wanda ya samu rinjaye. Saboda haka manzo Allah ya azumce shi kuma ya yi umarni da a azumce shi. Kuma ya tabbata ma dai cikin hadisi cewa kafin a wajabta azumin Ramadana, kamar yadda ya zo daga hadisin Aisha, cewa azumin Ashura shine azumin da yake wajibi kafin Ramadana. Saboda haka azumi ne mai alfarma, mai girma gurin Allah. Shine ranan da ake cewa ranan cika ciki, ma'ana ranan da manzo Allah ya ce a yalwata wa iyali, a yalwata wa iyali, kuma a yi ziyarori, a sada zumunci, kuma a yi abubuwa dai na alkhairi daban-daban a cikin wannan rana mai albarka. Saboda haka muna fata, muna sanarwa ga jama'a cewa a ci gaba da ƙoƙari a wannan ranaku guda biyu a samu wa'annan alkhairai, saboda tabbatar su a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wal abdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Naku mai ƙaunar ku a cikin kullum, dan uwanku musulmi Batijjani dan Faida Muhammadu Sanusi Almanzawi Alkanawi Al'arzawi. Wassalamu alaikum warahmatullah.